Dr. Sajid, kashi na 25. Ji yayi kamar bai ji sunan da aka kira da kyau ba, sai da ya ga ta fito idonsa fal a kanta, amma ta ƙi bari su haɗa ido. Ankara ne a jikinta, ɗinkin doguwar riga, ta saka hijab mai hannu baƙi. Tana shiga witness stand ta yi rantsuwa, sannan ta faɗi sunanta da shekarunta. "Ina so kotu ta sani Uncle Sajid, I mean Dr. Sajid ba maƙaryaci ba ne, yana da evidence kamar yadda ya ce, sai dai ba shi da halin bayyana evidence ɗin saboda rayuwar iyalansa da ke cikin haɗari. A halin yanzu an kama matarsa da 'yarsa." "Objection, my lord, wannan yarinya bata san me take faɗa ba," inji Barista Korede. Alkali ya ce, "Kina da shaidar cewa an kama iyalinsa?" "Yes, ina da shi," ta faɗa with confidence. Ta fidda wayarta, ta buɗe wajen bidiyo ɗin, ta miƙa wa registrar, ya amsa, ya kwafa a laptop, sannan aka yi projecting ɗinsa, kowa ya kalli bidiyo ɗin. Madam B tuni cikinta ya tsure, sai gumi ya fara karyo mata, ta fito da handkerchief tana gogewa. "My lord, wannan bidiyo ba shi da haɗi da case ɗin nan domin masu garkuwa da mutane ne suka kama iyalinsa saboda suna son kuɗi, ba wai saboda wannan case ba." Barista Korede ya faɗa yana kallon fiskar Naziha. "Objection, my lord." Naziha bata gama bayani ba, kotu ya katse ta. "A bata dama ta ƙarasa bayaninta." Alkali ya bata dama. "Tabbas wannan bidiyo ɗin bai incriminating kowa ba, amma akwai wasu audio a ƙasan bidiyon nan. Ina so kotu ta saurara domin conversation ne tsakanin Dr. Sajid da mutanen da suka kama iyalinsa." "Objection, my lord, this could be a setup. Kawai an haɗa audio ne." Alkali ya ce, "Objection overruled." Duk maganan da Sajid ya yi da Joseph akan abin da suke so kafin su sake su Zaituna, sai da aka playing ɗinsu. Barista Idris ya ce, "My lord, ina so kotu ta tabbatar da rayuwar clients ɗina is safe kafin a bayyana evidence, domin wannan audio da aka saurara yana nuna Madam Bridget tana da hannu wajen kidnapping iyalan Dr. Sajid." Alkali ya ce, "Kotu ta ba da 48 hours a tabbatar an sake iyalin Dr. Sajid. Kafin nan za a tsare Madam Bridget and the court resumes on Monday." Court. Wani zim Madam Bridget ta ji a ƙwaƙwalwarta lokacin da ta ji hukuncin alkali. It can't be Joseph. Kafin ta ce wani abu, wasu police suka iso wajenta suka tasa ta gaba. Shi ma kanshi Joseph cike da tsoro yake. Bai yi tunanin za a iya bullo masa haka ba. Da sauri ya bar haraban kotun duk da 'yan jarida da suka mishi ca. Tunda take ba da bayanin yake kallon ta. He can't believe such a young girl kamar Ziha tana da basira haka. Duk ƙoƙarinsa ya cimma Ziha da ke shirin fita bai samu ba har ta riga shi fita. Duk maganan da Barista Idris ke masa ba sauraro yake ba, kalle-kalle kawai yake yi amma bai ganta ba. Naziha na fitowa za ta nufi mota inda Benga ke jiranta, ta ji an riƙo hannunta. "Please let me have a word with you." Duk da bata santa ba, amma yanayinta ya nuna mata ita ɗin ba za ta cutar da ita ba. Gefe suka koma ta ce, "Sunana Irene, ni niece ɗin Madam Bridget ce. Abin da kika yi ɗazu, kin burge ni sosai. I just want to warn you to be very careful. Za a tsare Mommy B, but Uncle Joe yana nan and he's a dangerous man, very dangerous. Ina so na taimaka wa Dr. Sajid, but I can't. Ina tsoron abin da zai faru da iyayena." Naziha ta ce, "Thank you, Irene, but did you know something about this case?" Gefe-gefe Irene ta kalla sannan ta raɗa wa Ziha abu a kunne wanda ya sa Nazihan zaro ido. Da sauri Irene ta bar wajen Naziha saboda bodyguard ɗin Madam B da ta ga yana kallon ta. Ta yi sauri ta ƙarasa wajensa, suka shiga mota suka wuce gida. Ziha motan Daddy ta je ta shiga inda Benga ke jiranta. Dama cewa ya yi ba zai shiga kotun ba, da ƙyar ma ya yadda ya kawo ta, dan sai da Daddy ya sa baki. Cikin nuna alamar damuwa, Sajid ya ce, "Amma barista, ya aka yi haka? Me yasa za ka bari Ziha ta zo court? Sannan ya aka yi ta samu conversation ɗina da mutanen Madam B?" Murmushi Barista Idris ya yi ya ce, "This girl really cares for you, Dr. Sajid. She's also very brave and wise. Zan amsa maka tambayoyinka, but yanzu za mu je police station mu san ya ake ciki game da family naka." Benga sai wani shan ƙamshi yake yi, ya ƙi ko kula ta. Sun kusa isa gida, ya ga ta dafe kanta tana ajiyar zuciya. "You better stop worrying, Funmilayo. Kar ya sa miki hawan jini, gaskiya ni ban gane ba fa.
You worry too much about this man. Why? You won't understand, Brother Benga. I hope it's not what I'm thinking. Naziha ta yi murmushi. He's like a father to me. It better stay like that oh. Ya faɗa har da jan kunnensa ɗaya. A police station an yi juyin duniya, amma Madam B ta ce ita bata sa an yi kidnapping iyalan Dr. Sajid ba. Wani private investigator, abokin Barista Idris da yi wa magana jiya bayan sun rabu da Naziha, ya kira shi. Suna gama wayan ya ce wa Sajid su je ofis ɗin wani abokin shi private investigator, yana da information na inda aka ɓoye su Zaituna. Joseph yana zuwa gida ya ce da matarsa ta tattara kayanta da na Emily. Ya kira Emily ya ce ta same shi a gida yanzu yanzun nan. Kai tsaye passport ɗinsu ya fito da shi, ya ɗauke su a mota sai airport. Sun nemi su san abin da ke faruwa, amma ya ce idan sun isa America zai musu bayani. Suna zuwa za su yanki tiket, aka ce babu sai ran Monday. Joseph, me yake faruwa? Me yasa za mu bar Nigeria? It's better if you don't ask. Yanzu za ku bi jirgi ku je Imo. On Monday, you will catch the earliest flight to America. Is that clear? But Daddy, ka gaya mana abin da ke faruwa. Where is Mommy B? ‘Yarsa ta faɗa tana tura baki. Tsawa ya daka mata wanda ya sa ta yin shiru. Sai da ya tabbatar da jirgin su zuwa Imo ya tashi sannan ya bar airport ɗin. A bisa bincike da na fara jiya zuwa yanzu, na samu information CCTV na airport ya nuna wife ɗinka ta bi motar Mr. Joseph Indobisi. Ya juyo musu da laptop ɗin suka kalli bidiyon. Sajid dai addu'ansa ɗaya, Allah ya sa suna nan lafiya. Rotimi ya ci gaba da musu bayani. Joseph yana da gidaje biyu a nan Lagos, sannan akwai wani gida da Madam B ta siya wata ɗaya da suka wuce. Ina tunanin a cikin gidaje ukun nan aka ɓoye iyalanka. Do you have the address? Sajid ya tambaya. Yes, Rotimi ya amsa masa. Barista Idris ya sanar da police. Aka raba ƙafa za a je a duba duka gidaje ukun a lokaci ɗaya. Joseph yana isowa gida, ɗakin Madam B ya shiga ya fara kwashe gwalagwalanta da diamond ɗinta. Dama Madam B akwai ƙyale-ƙyalen siyan jewelries masu tsada, yawanci kuma gold ne da diamond. Wardrobe ɗinta ya buɗe ya fitar da document na wasu filaye da na gidaje ya haɗa a jaka. Irene tana fitowa daga cikin mota, kai tsaye ta wuce gidan tana tunanin abin da ya faru. Kicibis ta yi da Nicholas a bakin ƙofa yana shirin fita. Thank God you are okay. Na ji labarin abin da ya faru a court. Na zo duba ki a gida ban ganki ba. I thought something bad happened to you. Nick, I need to leave this house now. Please help me. Idan Uncle Joe ya dawo zai kashe ni. Cike da mamaki Nick ya ce, Uncle Joe ya dawo, ai na ga ya haura sama ɗazu da sauri. Nick, please help me. Uncle Joe is dangerous. Ya tsane ni, zai iya kashe ni. Of course, na tsane ki and I will definitely kill you. Suka jiyo muryan Joseph. Please Uncle, ka bar Irene ta tafi. Nick ya faɗa yana kallon Joseph ɗin. Gaba ɗaya Irene ta tsorata. Bindiga Joseph ya zaro a aljihunsa ya saita fuskar Irene. Me yasa kika zauna a gida ranan bayan Aunty B ta ce kowa ya bar gidan? Murya na rawa ta ce, Uncle, I'm sorry. Please don't kill me. Halba bindigar yayi, Irene ta kame jikinta tana ihu. Nick ya tura Irene gefe, bullet ɗin ya same shi. Kasancewar bindigar akwai silencer a jiki, babu wanda ya ji ƙaranta. Shit, Joseph ya faɗa tare da ficewa daga falon. Tsayawa sake halbe Irene ɓata lokaci ne, don yanzu burinsa ya je bank ne ya ciro kuɗi kafin a closing bank. Kuka da ihun Irene ne ya ja hankalin ma'aikatan gidan suka ɗauki Nicholas da ke cikin jini suka yi waje da shi. Rotimi, Sajid da wasu police ne suka je gidan Madam B suka buga gate ɗin amma ba a buɗe ba. Sun jima suna bugawa kafin daga bisani aka buɗe. Mai gadin cikin magagin bacci yake tambayar ko su waye ne. Wani police ya daka masa tsawa, nan ya tsure har da sake fitsari. Kai tsaye suka shiga gidan, ba su sha wahalan garkame thugs guda biyu da suka samu a falo ba. Ɗaya daga cikin ɗakunan gidan suka samu Zaituna da Azra ɗaure. Sajid wajen Azra ya fara zuwa yana kunce ta, hannunsa har ɓari yake yi. Yayin da Rotimi yake ƙoƙarin kunce Zaituna. Dad, Azra ta kira kafin ta faɗa jikin Sajid a sume. Jijjiga ta ya fara yi yana kiran sunanta. Rotimi na kunce bakin Zaituna ta fashe da kuka tana cewa, My one, me yasa baka zo da wuri ba? Ko ta kan Zaituna bai yi ba. Ya sunkuci ‘yarsa ya fita da ita. A falo ya tsaya, ya ɗau goran ruwa da ya gani kan kujera, ya kwantar da Azra jikinsa ya yayyafa mata. Wani dogon numfashi ta yi sannan ta buɗe ido. My princess, are you okay?
Did they hurt you?" "Dad, I'm thirsty," ta faɗa a hankali. "Don't worry, baby, I will get you water, but first let's go home." Zaituna ta fito daga ɗakin tana ɗingishi, ganin Sajid ɗauke da Azra ta langwaɓe kai ta ce, "My one, ka bawa wannan ya ɗauki Azra sai ka ɗauke ni, wallahi ƙafata ciwo, ba zan iya tafi." Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta haɗe sauran maganan. Fita yi da Azra a kafaɗarsa ta biyo shi jiki ba ƙwari tana ɗingishi. Motar Rotimi ya shige gaba. Ya kira Barista Idris ya sanar mai sun samu su Zaituna. Rotimi ya taimaka ya buɗe mata bayan mota ta shiga tana wani kumbure-kumbure. Shi ma Rotimin ya shigo zai ja motan ta ce, "Akwatina, akwai akwatina da jakana a cikin gidan nan." Sajid ya ce, "Let's go." "My one, passport nawa da na Azra suna ciki fa." Rotimi ya fita kafin ya ƙarasa ma ya ga ɗaya daga cikin police ɗin ya fito da akwatin Zaituna da handbag ɗinta, ya karɓa ya sa a mota suka tafi. Kai tsaye wani private asibiti suka wuce mafi kusa. Ko kallon Zaituna Sajid bai yi ba, balle ya damu da halin da take ciki. Yana zaune aka duba Azra. Gajiya ne a tare da ita da yunwa, sai kuma wajen da aka ɗaure ta sun kumbura. Wajen ya yi ja abinka da farar fata. Zaituna ma dai hakan ne, sai dai ita kasancewar ta sha mari wajen da bakinta ya fashe ya kumbura sosai, sai kuma bugawar da ƙafanta ya yi. Rotimi ne ya je ya siyo musu abinci. Kafin ya dawo Barista Idris ya iso asibitin shi ma. Cikin akwatin kayansu Sajid ya fidda mata brush da wani kayan, don har yanzu kayan da suka shigo da shi Lagos daga Abuja ne a jikinsu. Ya ɗauki Azra ya shiga banɗaki da ke cikin ɗakin da aka basu ya mata wanka. Da shike asibitin kuɗi ne sosai, har ruwan zafi akwai. Yana fitowa ya saka mata kaya. Allah sarki, har ta yi haske compared to yadda aka ɗauko ta a gidan. Wata nurse ce ta shigo tana sanar da Dr. Sajid cewa Zaituna sai kuka take yi, ta ƙi bari a duba ta, wai sai ta ga Sajid. Sajid ya maida hankalinsa ga Azra da yake bawa abinci a baki ya ce, "Ki ce mata ruwanta ne ta bari a duba ta, ruwanta ne kuma ta zauna a haka." Barista Idris ya fahimci me yake faruwa don ya san ba da sanin Sajid Zaituna ta zo Lagos ba. Ya ce, "I know you are angry with your wife, but please go and see her. You should sort things out when you go home. But right now she needs you." Bai yi masa musu ba, bayan ya gama ba wa Azra abinci da magani sai ta yi bacci sannan ya fita. Ɗakin da aka kwantar da Zaituna ya shiga, ya same ta zaune kan gado tana kuka. Tana ganinsa ta taso, ta je ta faɗa jikinsa, ta ci gaba da kukanta. "Haba my one, duk irin halin da na shiga shine kai banza da ni, ko tausaya min ba za ka yi ba?" Wani takaici ya kama shi. Da a ce ba asibiti suke ba, da Allah kaɗai ya san me zai mata. Ya janye ta daga jikinsa ya ce, "Je ki wanka." Ta yi raurau da ido, "My one, mu shiga ka min wanka please." Bai kula ta ba, ya samu kujera ya zauna, ya fidda wayarsa yana dubawa. Ganin dai ba kula ta zai yi ba, sai ta shiga banɗakin, don dama ita kanta ƙyanƙyamin jikinta take ji. Tunda aka kama su ba su yi wanka ba. Kafin ta fito, ya je ya ɗauko mata kayanta da abinci a ɗakin da aka kwantar da Azra. Buɗe akwatin ya yi, yana neman kayan da zai fidda mata, ya ga duk yawanci sexy dress ne a ciki. Da ƙyar ya lalubo wata Dubai abaya kalar blue ya fito mata da shi, ya ajiye a kan gado. Ya ɗauko towel da brush ya miƙa mata. Ta jima a banɗakin kafin ta fito, ɗaure da towel. Ganin ya ƙi kula ta, ita ma ta hau fushi da shi, ta ƙi masa magana. Sai da ta sa kaya sannan ta janyo takeaway ɗin da ya kawo ta fara cin abinci. Yana ganin yadda take ci da sauri da sauri, alamar baƙar yunwa ya ci ta. A zuciyarsa ya ce, "Ana zaman lafiya kin jawa kanki fitina." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.